Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Na zo da wani ɗan tsokaci na ne akan 'yan uwana 'yan arewa. Don Allah don Annabi mu gyara halayenmu, ko Allah zai sa mu dace ya ba mu shugabanni nagari masu tausayinmu, masu sanin ya kamata. Wai ƙasa ta Najeriya ce ta zamana. Kai ko karatu za ka yi, gashi dai kai za ka biya kuɗin naka kai, amma wai admission sai ka san wani za ka samu. Wai ai sai kin san wani admission. Uwa uba a ce aiki, uwa uba a ce aiki, mutane su kwana da yunwa, wasu su yi. Amma duk da haka fa mu ɗin da laifinmu mu muka jawo. Wallahi azim a yanzu almajiri idan ka ɗauki sadaka kana bashi, irin kuna rabo, in sun kai 10 sai ya je ya juya ya da ya ce bai samu ba. Kaga kuwa daidai da mu ne shugabannin da Allah ya bamu. Mu tausaya kanmu, mu tausaya rayuwarmu, Allah sai ya bamu shugaba nagari daidai da mu. Amma zalunci ya yi yawa, son zuciya ya yi yawa, munafurci ya yi yawa, ƙarya ya yi yawa da yaudara da son abin duniya wanda ba ta hanyar halak ba. Me yasa ba za ku je ku nemi na kanku, ku jajirce? Tun da aikin gwamnati ya ƙi, ku yi aiki, kar ku dama ku dogara da gwamnati. In ka dogara da gwamnati, wallahi mutuwa za ku yi a tsaye. Sai ran da Allah ya gyara mana ƙasar nan, kuma mu ma sai mun gyara. Mutum ne don son zuciya. Na ga wasu suna comment, wani banzan comment akan wannan mata masu son zuciya barayi. Wai wasu su ce addini bai ce haka ba. Gaya min inda addini ya ce a yi sata, ko kuma ka je ka ɗauki haƙƙin wani ka sace. Duk ɓarawo da ya maka sata, wallahi azim zai iya kashe ka, don sai an zara imaninsa yake iya sata. To don me zaka tausaya ɓarawo? Don me zaka rufa mai asiri? Allah shi ya halicce shi. Allah yana son mu fiye da dukkan wata halitta. Allah ya fifita mu, amma ya tona musu asiri saboda abin da suke ba shi da kyau. Amma kun zo wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, ya ce uwarsa ce a ciki ta. Allah ya shirye ku. Kuma komai sai an sa addini a ciki, an cire addini. Kada mu ƙara ba da ƙofa a riƙa cewa mu addinin mu na tarzoma ne, addinin Musulunci na tarzoma ne. Akan me za ku riƙa bata mana addini wanda ba haka addinin mu na Musulunci ya koyar ba? Ku zo kuna, a'udhu billahi. Nan fa wani ya zo ya min sata, bai ji tsoron Allah ba, kuma bi jayi sayyidu sadati, idan dai haƙƙina ne, wallahi azim ba zai sa kayan nan lafiya ba, dan Allah baya yafa haƙƙin wani. An ce sai kai za a maka. Ban taɓa ɗaukan abin mutum ba. Don haka wallahi duk inda na ga ɓarawo, in ban ba da gudunmawan ji mishi ko tsire shi da wani abu ba, wallahi ba zan ba da gudunmawan wai a tausaya mishi ba. Ban tausayin ɓarawo, saboda yanzu me ɓarayin na jikinka ma sai a haɗa baki da shi a zo a cuce ka. Nau na ga wani bidiyo yana yawo, maƙocinsa suna gaisa, suna katangar su ɗaya, ya zo ya tuna ɓarayi, aka zo aka mishi fashi. Me amfanin haka? Sai an yi magana ku kiyaye ni. Duk wanda ya ba daidai ba sai an fito an gaya mashi. Na kanin uwarta ne da ta je bai san taya ta samu jari ko ya samu jari ba, ta je ta naɗa kaya a hijabi, ana ciwa hijabi mutunci. Yau in an ganka da hijabi akan a ganka kai ne mutumin kirki, shikenan an dinga gudunka kamar sabon dodo. Sannan nan almajiri, idan ka ce ka tara almajirai ka zaka musu sadaka, a ciki fa sai ɗaya ya karɓa so uku, ya je ya juya da ce hajiya ban samu ba. Dan Allah ina adalci? Mun riga mun gina akan hanya mara kyau. Najeriya ƙasar mu, wallahi azim ba wai Najeriya ba, mutanen cikin ta ne ba mu da gaskiya yawancin mu. Amma a zo ana kai, astaghfirullah, astaghfirullah. Allah ya raba mu da son zuciya da Allah zai tona asirin mu. Wani la'ananne ya zo ya dinga cewa bai kamata ba, bai kamata ba. In kai aka yi wa zaka ji daɗi? Wancan ɗin da ya tara jarinsa, ka san ta ya tara jarinsa, ya zo yana rufa kansa asiri, yana neman halak ɗinsa. Wata ta zo barayi su karya ka, ka zauna ka koma kana bara ko kuma kana ƙaramar murya a taimaka maka. Allah kaɗai zan roƙa ya taimaka min. Don haka duk wanda ya zo, Allah ya taimake ni, ya zo min sata, wallahi azim sai na canza wa mutum halitta. Wallahi azim da makami sai na canza ma halitta, ko almakashi ne sai na keta maka in yaga bakin hannun nan da bakin nan wanda ba shi da imani ya zo ya ɗauki kayan mutum.